Nan Allah ya ce lalle waɗannan mutanen sun aikata babban zalunci, wa ithman, laifi babba, mubinan, wanda yake a fili, abu ne a fili. Sa wanda yake kirkirar wannan hadisai na ƙarya na tozarta iyayen manzon Allah, cin zarafinsu, azabtar da wane ne? Muminai bayan Allah. Azabtar da ni ne, azabtar da kai ne, cutar da kai ne. Abu ne na ƙarya ƙirƙirarre. Allah Tabaraka wa ta'ala ga abin da ya ci. Wannan raddi na ɗaya ke abin da ke mai ƙaryata ingancin mai wannan hadisi. Me yake ƙaryata ingancinsa? Saboda yana cutar da wa? Manzan Allah. Ya cutar da wa? Allah. Ya cutar da wa? Muminai. Iya wannan kaɗai menene? Raddi ne zuwa ga wannan hadisin cewa menene? Ba gaskiya ba ne. In kuma ko wani shaidani, sawa'un a kowane ma ɗariƙa yake, kowane ɗariƙa kake, ɗan izala ne ka koma ɗan menene, ɗan Tijjaniya ko ɗan Ƙadiriya ko ma ɗan wace ƙungiya kake, in wannan magana ba ta azabtar da kai, a kowanne wannan magana ba ta azabtar da shi. In dai ƙwaƙwalwarka normal take, salim ne kai, salimul aql, tana cutar da kai. Shi sa kadai wannan azabtarwar da aka yi wa manzan Allah ya karyata me? Hadisi da nassin me? Qur'ani, nassin aya. Bangare na ɗaya, mu ce ɓangare na biyu. Allah da kansa yake radi, mu ba mu ke radi ba, mu ba mu san waye manzan Allah ba, ba mu san iyayen manzan Allah ba. Waye mana bayanin su? Shine Allah. Da maqamin su da darajar su waye faɗi? Allah. Shi sa bari mu tambayi Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala fi ayatin ukhra, Allah yana cewa aya na daban, me yake cewa? Allazi yaraka, sai ce me? Hina taqum. Yaraka, watching, wanda ke tsaranka. An ce kallo, yaraka yana kawai ka normal kallo, baka da dogon tunani, baka fahimci me ma'ana aya. In na ce tsare mu wannan abun, kalle mu wannan abun, kawai ka zira mata ido ne zai ɗauke. Haka ake nufi? Ina shi allazi yaraka, mana muraqaba. Allah subhanahu wataala da kansa yake me muraqaba nawa? Na iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake ba su me kariya, shine me protector nawa? Na iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alladhi yaraka hina taqum, a wannan time, a wannan weather, taqum da kake me tashi daga wannan zuwa wannan, daga wannan tsatso zuwa wannan tsatso, daga wannan mutumin zuwa wannan mutumin. Wa ke ba da wannan guidance, wannan kariya da wannan tsaro din, wannan protection? Waye? Allah. Wa yake ba waɗannan kariyar? Iyayen manzan Allah, mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ashe shi ke mana bayanin su waye su sun ƙur'ani. Sai ce me? Wata qallubaka fi sajidin, ciratuwanka daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, jujjuyawanka fi sajidin. Sajidin, Allah ya ce waɗanda suke sallah, waɗanda suke zikiri, waɗanda suke bautan Allah subhanahu wa ta'ala, mu'minun billahi subhanahu wa ta'ala, waɗanda suke imani da wa Allah subhanahu wa ta'ala, su ne sajidin. Ashe cikin waɗannan me mahaifar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cirwatuwa daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan. Sai wa yake guidance, ke bashi protection? Allah subhanahu wa ta'ala. Ba iya nan ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa, ko a hadis ya tabbata, yana cewa me? Yanquluni Allahu, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ɗauka ta min aslabi tahirin, daga sassan Tsarkaka.